To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana shirin kafa tarihi a Italiya inda shugaban masu tsatsauran ra'ayin riƙau Giorgia Meloni ke ikirarin samun nasara a zaɓe. Za ta kasance mace firaminista ta farko a ƙasar. A Senegal kuma, shekara 20 bayan mummunan haɗarin jirgin ruwan Joola, za mu yi waiwayi mu kuma zanta da waɗanda Allah yi wa gyaɗar dogo. Italiya na gab da samun firaminista na farko mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya tun yaƙin duniya na biyu. Giorgia Meloni na ikirarin samun galaba a babban zaɓen da aka gudanar, kuma ita ce za ta zama firaministan Italiya ta farko mace. Shekaru 4 da suka wuce jam'iyyarta ta Brothers of Italy ta lashe kashi 4% kawai na ƙuri'u. To amma ba su shiga gwamnatin haɗakar da ta ruguje a watan Yuli ba, wanda hakan ya taimaka musu. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Ƙaramar alhakin siyasa shekaru 4 da suka wuce, a yanzu Giorgia Meloni tana kan hanyar zama Prime Minister mace ta farko a Italiya. Duk ƙasashen Turai na la'akari da ci gabanta.
L'Italia ha scelto noi.
Italiya ta zaɓe mu. Yana da muhimmanci a fahimci cewa idan aka kira mu don mu yi mulki a wannan ƙasa, za mu yi shi domin dukkan 'yan Italiya tare da bayyananniyar manufar haɗa kan jama'a, saboda babban burin da a kodayaushe muke da shi a matsayin wata ƙungiyar siyasa shine na tabbatar da cewa 'yan Italiya za su iya sake yin alfahari da kasancewa 'yan ƙasar.
Milena ta shafa shekaru 15 tana tafiyar da mashaya a ƙauyen Zivio a wannan yanki na arewacin Italiya. Sukan kasance masu ra'ayin 'yan mazan jiya, amma ba da jimawa ba aka yi rajistar jam'iyyar Meloni a nan.
A nan, ina jin tana da farin jini ga masu ciniki. Meloni ce wadda ta yi alƙawarin bayar da ƙarin taimako. Yana da muhimmanci a ga ko za su cika alkawarinsu. Mutane na buƙatar a taimaka musu. Fensho ya yi kaɗan ƙwarai. Tsadar rayuwa na ƙaruwa. Ba za mu iya rayuwa haka ba.
Yankin Italiya mafi arziki a nan, shirin rage haraji na Meloni ya yi farin jini, tana kuma son hana jiragen ruwa daga Libya don dakatar da kwale-kwalen 'yanci rani. Sannan kuma tana adawa da ƙarfafa 'yancin ƙungiyar masu neman jinsi guda ta LGBT. Jam'iyyarta tana da tushen ra'ayin tsananin kishin ƙasa. A matsayin 'yar siyasa tana haddasa rabuwar kawuna, ko da yake ta yi watsi da lakabin hakan.
A kan batun, alal misali, 'yancin jama'a da yawa ko 'yancin mata ko 'yancin ɗan adam, ba na jin ta yarda da su sosai.
Na yi farin ciki saboda wannan canji ne, za mu gani. Haka kuma yana da mahimmanci cewa a karon farko za mu iya samun mace a Italiya a matsayin Firayim Minista. Wannan wani sabon abu ne.
A Italiya, a ko'ina tarihi na kewaye da kai, amma idan yau ta kasance ranar tarihi, ga alama masu jefa ƙuri'a da yawa ba su farin ciki. Sun ce sun gaji da rashin tabbas ɗin siyasar Italiya, haka ma suna ɗari-ɗari game da alƙawuran 'yan siyasa. Nasarar yaƙin neman zaɓen Giorgia Meloni babban labari ne ga Italiya da ma Turai, amma gaskiyar lamuran gwamnati na iya zama daban.
Wannan lamari ne na tarihi, amma rashin tabbas shine cewa ƙawayenta na da rauni sosai. Hakan kuma na iya yin illa ga ƙwazonta na yin mulki.
Abokan ƙawancen da suka hada da mazan da ke da ra'ayin goyon bayan gwamnatin Rasha. Brussels za ta sa ido sosai kan wannan zaɓe don ganin ko tarihin Meloni na nuna shakku kan euro na iya zama na zahiri. A haka duk wata guguwar siyasar da ta kaɗa a ƙasa ta uku mafi girman tattalin arziki a EU za a ji ta a ko'ina.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wata makaranta a yankin tsakiyar Rasha inda ya hallaka mutum 15 da suka hada da ƙananan yara 11. Mutumin na sanye da taguwa mai tambarin 'yan Nazi. Shekarunsa 30 da ɗuriya, kuma ya kai harin ne a tsohon makarantarsa da ke birnin Izhevsk. An ce ya kashe kansa. A cewar jami'ai kuma, a da ana masa magani a wani asibitin masu taɓin hankali. Wani bene mai hawa shidda da ake gina kusa da birnin Nairobi na Kenya ya ruguje, kuma akalla mutane shidda sun hallaka. Ana kuma fargabar cewa tarkacen ginin ya danna wasu. 'Yan sanda na bincike don gano musabbabin haɗarin.
A lokutan baya an ɗora laifin aukuwar irin wannan a kan rashin kyakkyawan tsari ko kuma gini mara inganci. A kotun duniya ta ICC da ke Hague an soma shari'a wani tsohon kwamandan 'yan tawaye a jamhuriyar tsakiyar Afirka. Muhammad Sa'id Abdulkani bai amsa laifuffuka bakwai da ake tuhumarsa a kansu ba, waɗanda suka shahi yaƙi da azabtar da bil'adama. Masu shigar da ƙara sun ce Abdulkanin ya kula da wani gidan yari a birnin Bangi, inda aka riƙa dukan 'yan kasan da kuma ƙuntata musu. Yau shekara 20 kenan cicif da Jula, wani jirgin ruwa mallakar gwamnatin Senegal, ya kife a gabar Gambia. Mutane fiye da 800,000 ne suka hallaka, 64 kawai suka kai labari. An ce shi ne na biyu a muni a haɗuran jiragen ruwan da suka faru ba a lokacin yaƙi ba a tarihi. Kuma yawan matattun ya ɗara na haɗarin jirgin ruwan Titanic. Yayin da a yau ɗin ake cika shekara 20 da haɗarin na Jula, BBC ta yi bincike kan musabbabinsa, ta kuma ji ta bakin wata mata da ta tsira.
C'est dans les eaux territoriales gambiennes.
Wannan bala'in ya auku ne a cikin ruwan ƙasar Gambia da wuraren ƙarfe 11 na dare.
Day jekki day mel ni.
Wani abu ne wanda waɗanda abin bai shafa ba ma ba za su mance da shi ba, ballantana mu da abin ya faru da mu.
A ranar 26 ga watan Satumbar 2002 ne Jola, wani jirgin ruwan gwamnatin Senegal, ya kife a gaɓar ruwan Gambia.
22.
Mu 22 masu kamun kifi suka ceto, amma ni kaɗai ce mace.
Mutum sama da 1,800 ne suka mutu. Akwai yara 444 cikin waɗanda suka mutu.
Metti woon na torop torop.
Abu ne mai tada hankali ƙwarai.
Bi ma xëyee moom bi ma laa dugg ci bato bi.
Na tuna cewa na farka sau uku ko sau huɗu a cikin daren jajiberin tafiyar. Da na isa, jirgin ruwan ya cika, amma sai na ga wani matashi wanda shi kuma ya manta da wani abu a gida. Da aka ce min jirgin ya cika, sai matashin ya tambayi mai sayar da tikitin jirgin akan ko za a iya maida masa kuɗinsa, in ya so ni kuma sai na maye gurbinsa. Yadda na samu shiga jirgin ruwan kenan.
Jirgin ruwan na Jola na aiki ne tsakanin kudancin Senegal da kuma babban birnin ƙasar Dakar, inda yake ɗaukar fasinjoji 536 da kuma mota 35.
Ma geesu gis ñu tëddoon ci.
Na ga waɗanda ke kwance a kan tabarmi suna gangarowa inda nake. Amma ban fahimci komai ba, saboda a lokacin ne na fara shiga jirgin ruwa. Na yi ta tunanin me ke faruwa ne? Na zaci ba wani abu ba ne babba. Na tashi tsaye cikin duhu ba tare da sanin abin da zan riƙe ba. Na yi ta ganin tabarmi suna yawo a cikin duhu. A lokacin ne to na ji ƙafafuna su ma suna zamewa. Na fidda ran cewar zan rayu. A lokacin ina da ciki wata 4. Na rinƙa tunanin ɗan da ke cikin cikina. Na rinƙa tunanin mai yiwuwa Ubangiji ya ƙaddara mutuwa zan yi tare da abin da ke cikina. Sai kuma nan take na samu kaina. Kuma na ji cewar zan iya fitowa daga cikin ruwan. Dukkaninmu mun cakuɗa a cikin ruwan, da gawawwaki da kuma waɗanda ke neman tsira. Duk abin da kake iya tunani, to akwai shi.
An ɗora alhakin kifewar jirgin ruwan na Jola ga kyaftin ɗin jirgin wanda ya ɓace a lokacin bala'in.
Bàyyi la noonu ma sentir sama bopp di oyof ma xam ne maa ngi génn.
Mun ɗauki lokaci mai tsawo a cikin ruwan ba tare da wani taimako ba. Idan da a ce mun samu taimako, da mutane ba su mutu da yawa ba. Allah ya san na gode masa.
Yayin da ake cika shekaru 20, gwamnati za ta gina wata cibiyar tunawa da lamarin a Ziguinchor. Amma har yanzu waɗanda lamarin ya shafa na yin kira da a tsamo baraguzan jirgin.
Bon li gaañu du gaañu mais yàgg nañ fa.
Ko a yanzu ma ina jin abin a jikina a kowace Alhamis. Tamkar ita ce ranar da wannan ibtila'i ya faru.
To fagen wasanni kuma ana karawa sosai yanzu haka a gasar Nations League, da a halin yanzu Ingila ke fafatawa da Jamus. A halin da ake ciki Ingila bata ci ƙwallo ba, Jamus ta ci ɗaya. Dama Ingila na relegation bayan Italiya ta lashe ta da ci 1-0 a makon jiya. Kenan su biyar a jere ana doki Ingilar. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan London.